Da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Yau na zo muku da wani website wanda za ku dinga samun USD, amma ba USDT kai tsaye suke bayarwa ba, suna ba da token ɗinsu ne mai suna XRP. Wannan token ɗin mai suna XRP, gashi nan XRP wanda na rubuta muku a jikin screen da kuke gani. To wannan token ɗin nasu yana matsayin 2 point something USDT a kasuwa, abin da yake bugawa. Yana matsayin 2.2 USDT. Za mu shiga cikin exchanger mu duba mu gani nawa yake bugawa. Wannan website ɗin kafin na kawo muku shi, sanda na gwada shi, sanda na tabbatar da na ga yana aiki ko bai yin aiki. Saboda ni duk abin da zan kawo cikin channel ɗina, na gwada tabbatar da wannan abin yana yi ko kuma bai yin aiki. Saboda akwai yawancin website ire-iren wa'annan wanda za su ce suna bayar da abu kuma ya zamanto ba akasin haka. To ni kafin na kawo abu cikin group ɗina da cikin channel ɗina, sai na tabbatar da wannan abin, na yi bincike, na tabbatar da shi shin wannan abin yana fita ne ko kuma baya fita. Kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe, saboda a duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Muna kawo kuɗi akan yadda mutum zai samu kuɗi online da technology da abin da ya shafi waya da ma sauransu. Kuma zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group ɗina, ku samu ku yi join, saboda zarar an saka update ku riga kowa sani. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Yanzu da farko za mu shiga cikin Bitget ne mu duba mu ga nawa wannan price ɗin wannan XRP token ɗin da suke bayarwa da mutum yake bugawa a kasuwa yanzu. Za mu shiga zuwa cikin Bitget ɗin namu. Za mu shiga cikin Bitget mu jira ya buɗe. Da wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma wannan website ɗin ta gun da ya kuma burge ni, da zaran kun yi register za su ba ku welcome bonus. Wannan welcome bonus ɗin automatically za ku iya yin withdraw ɗin shi zuwa exchanger ɗin da kuke amfani da shi. Yanzu za mu jira shi ya buɗe mana cikin Bitget ɗinmu. Yanzu ga shi ya buɗe mana cikin Bitget. Za mu zo daidai nan wajen da aka rubuta mana trade ko kuma mu taɓa kan market. Bari mu taɓa kan trade. Za mu jira ya buɗe. Shi ne yana yin loading. Bayan to ya buɗe, abin da za mu yi, za mu zo daidai wannan alaman kibiyan ne da za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu rubuta wannan token ɗin mai suna XRP. Bayan mun taɓa kan XRP, gashi nan ya bayyana a nan wajen. Za mu duba mu gani. To a daidai nan wajen gashi nan XRP/USDT, to sai mu taɓa kan shi. To kun ga abin da yake bugawa, ɗazu minus ma kasuwan take bayarwa. Kun ga abin da yake buga wannan token ɗin 2.9 2.4 USDT. To da zaran ka yi register kuma za su baka wani commission daga ciki, kuma idan ka yi referral shi ma ana baka wani abu daga ciki. To kun gani yanzu mu almisali mu fita mu shiga cikin calculator mu ce za a bamu kaman wannan token ɗin nasu guda 50. Za mu rubuta. To almisali kamar yanzu idan muka zo sai mu rubuta times, mu ce 2 times 50. To kun ga muna da $100. To idan ma muka samu wannan token ɗin nasu guda 20, to kun ga muna da $20. To insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan, zan nuna muku yadda za ku yi step by step. To idan kuka taɓa link ɗin da yake description, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan, gashi nan daidai nan wajen da aka rubuta muku register ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan register, a daidai nan wajen za su buƙaci mu saka email ɗinmu. Wanda bai san yadda ake buɗe email ba, na yi bidiyo a baya da mutum zai buɗe email. Nan wajen kuma za ku saka username ɗinku ne, nan kuma sai ku sa password, nan kuma sai ku kuma yin confirming ɗin wannan password ɗin. In kamar nan wajen sunanka Ahmad ne ko kuma kowane dai suna da kake amfani da shi, ya danganta da irin username ɗin da kake amfani da shi. Wani zai iya zamantowa ba suna ba ne, to idan ma kowane irin suna ne da ya zamanto dai ka saka number, saboda za ka iya saka wani sunan a ce ma wani ya yi amfani da shi wajen register. Kamar yanzu zan saka wannan, in kamar yanzu na saka wannan sunan, to idan na taɓa wannan za su nuna min wani ya taɓa yin Register da wannan sunan. To bayan dai kun gama ciccike wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, to ga wannan alamar verify ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Idan kuka taɓa kan shi, za ku ga yana muku loading a daidai nan wajen. To bayan ya gama yin loading, gashi nan ya rubuta mana "success". To bayan ya gama, sai ku taɓa kan register ɗin bayan kun cika wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Bayan kun taɓa kan register, to bayan kun taɓa kan register, fuska na gaba da zai nuna muku shine nan wajen. Ga daidai nan wajen suka ce "Enter your email, enter your password" ɗin nan, to sai ku taɓa kan daidai "Enter your email" ɗin nan. Sai ku saka wannan email ɗin da kuka yi amfani da shi, sai ku yi log in ɗin shi. To bayan kun gama, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku log in, amma kafin ku yi log in, ga wannan alamar verifying ɗin, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading, sai ku taɓa kan verifying ɗin nan. To ga shi nan a daidai nan wajen ya kuma rubuta mana success, to sai mu taɓa log in ɗin nan. Ga shi nan yana mana loading, ga shi nan ya rubuta mana "Log in successful", sai mu taɓa kan OK. Za mu jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko da zai nuna mana shine wannan. Za ku janyo ƙasa, za ku janyo ƙasa. A daidai nan wajen za ku ga ko an ba ku welcome bonus. To wannan welcome bonus ɗin za ku iya cire shi, sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku alamar withdraw ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Za ku taɓa kan shi. Shi ne yana mana loading. To bayan ya gama yin loading, a daidai nan wajen suka ce XRP address. To a daidai nan wajen abin da za ku yi kawai, za ku fita ne ku shiga cikin Bitget ɗinku ko kuma ku shiga cikin Bybit. Duka guda biyun zan nuna muku. Za mu shiga cikin Bitget da Bybit. Na san dukanku guda biyu, na san duka guda biyu kuna amfani da shi ko kuma ɗaya daga ciki. Za mu fara da na Bitget. Za mu jira ya buɗe mana. Ku tabbata kun yi follow, kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ku tabbata kuma idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin, kun taɓa min alamar subscribe. To bayan mun shigo a daidai nan wajen, za ku ga wani alamar mutum wanda na zagaye muku shi nan, to sai ku taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi. To bayan mun taɓa kan shi, sai mu janyo ƙasa. Za mu taɓa kan shi again. To bayan mun taɓa kan shi, za mu janyo ƙasa. Ga daidai nan wajen da aka rubuta mana deposit ɗin nan, to gun da na zagaye shi, to sai ku taɓa kan shi. Sai ku taɓa kan deposit. Za mu jira ya buɗe mana. Gashi nan yana mana searching, suka ce crypto. To bayan ya buɗe mana a daidai nan wajen, ga daidai nan wajen da aka rubuta mana search ɗin nan. Daidai nan wajen ɗin nan. Za mu taɓa kan search. Sai muyi search ɗin wannan token ɗin mai suna XRP ɗin nan. Za mu taɓa kan search, sai mu rubuta XRP. Bayan mun rubuta XRP, gashi nan ya bayyana wannan ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Gashi nan yana yin loading. To gashi nan suna mana, to sai mu taɓa confirm kai tsaye. Sai muyi wannan stick ɗin nan. Wannan alaman ɗan wannan ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa confirm. Bayan mun taɓa confirm, wannan address ɗin da suka bamu, to sai muyi copy ɗin kan wannan address ɗin. Sai muyi copy ɗin shi. Bayan mun yi copy ɗin shi, sai muyi kafin mu turo kuɗin, bari mu shiga cikin Bitget ɗin, mu taɓa kan network ɗin nan. Za mu taɓa kan shi. Shi ne yana mana loading. Gashi nan a nan wajen suna gargaɗin mu, suna cewa mu tabbata abin da za mu turo shine minimum abin da za mu iya turowa shine 0.001, kuma abin da suke bayarwa kamar 0.011 ne. Kun ga mun wuce wannan matsalar. To sai mu taɓa kan copy ɗin wannan ɗin nan. Bayan mun taɓa kan copy, sai muyi minimizing. Bayan mun yi minimizing, sai mu koma zuwa cikin website ɗin, cikin Chrome ɗinmu. To bayan mun dawo cikin Chrome ɗinmu, a daidai nan wajen sai mu saka wannan address ɗin da muka kwafo ɗin nan, sai muyi pasting ɗin wannan address. Sai mu matse kan screen ɗinmu, ga alamar paste ya fito, to sai mu taɓa kan paste. A daidai nan wajen suka ce za mu saka MoMo ɗin. A daidai nan wajen suka ce suna da buƙatar mu saka MoMo ɗinmu, to sai mu kuma yi minimizing. Bayan mun yi minimizing, sai mu koma zuwa cikin Bitget namu. To ga shi nan wannan lambobin, to shine ake kira MoMo. To sai mu taɓa kan alamar copy ɗin nan. Bayan mun taɓa kan copy, sai mu kuma yi minimizing, sai mu koma cikin Chrome ɗinmu. To bayan mun koma shi ma, sai mu matse kan screen ɗinmu mu yi pasting ɗin shi. Bayan mun yi pasting ɗin shi, ga daidai nan wajen alamar verify ɗin nan, to sai mu taɓa kan verify ɗin nan.
Gashi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading, sai ku janyo ƙasa a daidai nan wajen, sai ku saka. To bayan kun taɓa alamar withdraw, ko minti 2 ba zai yi ba, insha Allahu zai sauka zuwa wallet naku. To sai kuma hanyar da ake samun kuɗi da shi. Kun ga daidai wajen referral ɗin nan, ana samun kuɗi ta wajen referral, kuma ana samun kuɗi ta kallon bidiyo. Saboda ana saka wa'ƴansu ad ne wanda idan ka taɓa shi, zan nuna muku dai step by step. To a daidai nan wajen, duk mutum ɗaya idan ka gayyato, za su baka 0.2 XRP. Your referral link. Wannan shine referral link ɗinku, sai ku taɓa kan alamar copy ɗin nan. To gashi nan ya rubuta mana "copy successful". A daidai nan wajen kuma, idan kuka taɓa dashboard, yana mana loading, za ku ga gabaki ɗaya mutanen da suka yi referral, kuma a daidai nan wajen za ku ga adadin abin da kuke da shi. Wannan welcome bonus ne wanda aka ba ku ne, wanda na nuna muku idan kuka yi withdraw ɗin nan, ko minti 1 ba zai yi ba, zai sauka zuwa wannan ɗinku, exchanger ɗinku. Nan kuma wajen wannan ɗin nan, PTC ad ɗin nan, idan kuka taɓa kan shi. Shi wannan dole sai ka yi referral ne, za ka iya zuwa ka taɓa kan shi ku ga bai buɗe muku ba. Shi sai ka gayyato mutane biyar za a buɗe maka wannan. To wannan kamar yanzu idan muka taɓa kan shi, gashi nan suka ce zai ɗauke mu tsawon minti 5. To sai mu taɓa kan shi. Idan muka taɓa kan shi, to idan yayi wannan minti 5 ɗin ko minti 3 muka dawo cikin shi, to za ku ga sun bamu wannan ɗin nan wanda za su bamu 0.1 ɗin nan. Idan kuma za ku duba wannan withdraw ɗin naku ya sauka ko kuma bai sauka ba, kawai za ku shiga izuwa cikin Bitget ɗinku ne. To bayan kun shigo cikin Bitget ɗinku kamar haka, sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku asset ɗin nan. Za mu jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi follow ɗina, kun yi min like, saboda wannan like da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. To kun ga wannan receipt ɗin shine wanda na karɓa ɗazu da na yi withdraw ɗin shi, da na tabbatar yana fita tukunna, sai na ce bari na samu kuma na muku bidiyo domin ku amfana. Kun gani, na yi withdraw ɗin shi shekara ta 2025, 3 ga watan 4. Gashi nan ƙarfe 2:14. Gashi nan na yi receipt ɗin 0.0011. To duk wanda ya yi damar register, za su ba shi wannan welcome bonus ɗin. To kuna yin withdraw ɗin shi, ko one minute ba zai yi ba, za ku ga ya sauka zuwa cikin wannan ɗinku, cikin Bitget ɗinku. Kowace exchange kuka yi amfani da shi, za ku ga ya sauka muku automatically. Idan kuma ba ku gan shi a nan ba, za ku iya kuma zuwa daidai nan wajen ɗin nan, alamar spot ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, sai ku yi searching ɗin wannan token ɗin. Za mu janyo shi, za mu janyo ƙasa, za mu janyo. Na yi canja shi ne, da ina da wannan token ɗin, to sai na mai da shi Pi. Da token ɗin ne, to sai na yi converting ɗin shi na mai da shi Pi. Idan kuma za ku yi converting ɗin shi ya dawo USDT, shi ma the same thing dai. Za ku zo wajen trade ɗin nan ne shi ma. Idan kuna son kaman ku siyar shi, sai ku taɓa kan alamar trade ɗin nan. Za mu jira shi ya buɗe mana. Ku tabbata kun danna mun subscribe, kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To sai mu zo daidai nan wajen da aka rubuta mana convert ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi a daidai nan wajen, sai mu yi searching ɗin wannan token ɗin, wannan ɗin nan. Sai mu yi searching ɗin wannan token ɗin. Bayan gashi nan XRP, idan ma ba ka gan shi a nan ba, to sai ka yi searching ɗin shi a daidai nan wajen. Za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu yi wannan ɗin shi. Za mu kuma taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu taɓa kan alamar wannan cancel ɗin. Sai mu taɓa cancel ɗin nan. To bayan mun taɓa kan cancel ɗin nan, a daidai nan waje idan kuka lura za ku gan shi, shine a sama. To a daidai nan wajen sai ku taɓa kan wannan ɗin nan, abin da kuke son ku mai da shi. Idan USDT ne, duk abin da kuke son ku mai da shi sai ku mai da shi. Idan Pi za ku mai da shi, sai ku taɓa kan Pi, sai ku taɓa kan wannan gabaki ɗayan. Kuna son ku yi converting ɗin gabaki ɗaya. Kuna taɓa kan converting ɗin gabaki ɗaya nan, sai ku bari na muku misali da wani token dai. To ku ƙaddara kamar wannan shine XRP ɗin nan, to sai ku taɓa kan nan ɗin nan. Za mu jira shi ya gama yin loading.
Na yi dai yayi yaƙi, amma da zaran kun taɓa kan nan za ku ga yayi ƙirgi. To sai ku jira shi ya gama ƙirga sakwanni, sai ku taɓa confirm. To kuna taɓa kan wannan confirm ɗin, to zai canja muku abin da kuka canja shi. Idan USDT ne, kowane irin token kuka mai da shi, za ku iya yin wannan ɗin shi. Idan USDT ne, sai ku yi P2P ku cire shi. Yadda kuma za ku ɗauko shi a cikin Bybit shine za ku shiga cikin Bybit ɗinku. Bayan ya buɗe muku Bybit haka, sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku asset ɗin nan, sai ku taɓa kan asset. Za mu taɓa kan shi. Za mu jira ya buɗe mana. Ga daidai nan wajen da aka rubuta mana deposit ɗin nan, sai mu taɓa kan deposit. To bayan mun taɓa kan deposit, ga daidai nan wajen da aka rubuta mana deposit crypto, to sai mu taɓa kan deposit crypto. Za mu taɓa kan deposit crypto. To bayan mun taɓa kan deposit crypto, ga daidai nan wajen search ɗin nan, sai mu taɓa alamar search ɗin nan. Za mu taɓa kan alamar search, mu rubuta XRP. XRP. Yawwa, ga shi nan. To shi ma sai mu taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi kamar haka. Ga shi nan yana mana loading. Sai mu taɓa kan XRP. Sai mu rubuta OK, sai mu taɓa kan OK ɗin nan. Bayan mun taɓa kan OK, ga daidai wannan address ɗin da suka bamu, to shi ne wanda za mu yi copy mu je mu yi pasting ɗin shi gun da na nuna muku da farkon nan. Wajen wannan target MoMo ɗin nan, shi ma sai ku taɓa kan wannan MoMo ɗin nan, wannan lambobin, shi ma sai ku yi copy ɗin shi, sai ku je ku yi pasting ɗin shi a cikin gun da aka rubuta muku MoMo ɗin nan. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mu saboda duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Peace.